Wata rana.
Amin ya hayyu ya qayyum. To, ina roƙon Allah ya haɗa ni da kai insha Allah. In kana kusa a nan, to sai ka matso mu gaisa. In an tashi ka samu CSO ko kuma jami'an tsaro a nan, sai su mun appointment da kai na ganga ko? Insha Allah. Ganin na babu wahala, aini almajiri ne, gardi ne, so ba wani abu ne mai wahala ba. Kowa ya zo nan yana gani na insha Allah ta'ala. Ni da ban gani na bai da wahala, sai dai in baka je inda nake ba ko baka san hanyar da ake iya gani na ba. Amma in ka santa, wallahi bai da wahala kwata kwata. Ba na kulla ƙofa ga kowa da ke son gani na. Haka yanayin rayuwa ta yake, sai dai in baka san hanyar da zaka bi ka ganni ba. Hanya mafi sauƙi, ka duba jama'ar da kake ganin su tare da ni kullum. So ko ka tuka sai ka ce da Allah ina son ganin wani. In ka gaya ɗayan su, to shi zai kawo ka. Amma in ka tunkaran mai iya yan agaji su ce a dakata, saboda harka ta tsaro. Yawwa, so kullum zaka ga mutum, ka nemi hanya wannan, ko a waya ne, duba na kusa da ni ka yi magana da shi. Kuma kullum ko su suka yi kuskure, mutum ɗaya ne gaina suka hana, ina musu faɗa. Ni kowa nawa ne. Na'am, insha Allah.
Yake cewa tambaya ta nan ita ce, malam, muna so a yi mana bayani akan abin da yake halarta a POS da abin da yake haramta. Daga Yon Kwantami a Gombe, ɗan ƙanin Dr. Muhammad Alkali.
Dan kanin Dr. Muhammad Alkadi marigayi?
To, abin da ya rubuta.
To, na ɗauka marigayi Dr. Muhammad Ibrahim Alkadi, wanda yake wane gare mu kuma malaminmu ne. In shi ne, Allah ya gafarta masa ya ji kansa. So Yon Kwantami, Allah ya maka albarka.
Amin.
Tambaya akan POS, sun kace da maka bayanin abin da ke halatta da wanda ke haramta, wannan muhadara ce mai zaman kanta. Wannan shine gaskiyar magana, ba tambaya ce ƙwaya ɗaya da zan ce ma ga amsa ba akan POS. Ba zai yi kawai ka ce mun halal da haram ba. Wannan muhadara ce da ko da darasin yau muka ware ba zai isa ba ga baki ɗaya. Sai dai tun da in dai daga yadda ka faɗa daga gidan malam kake, kai ɗan kaninsa ne maybe, to sai maka recommending ko littafi da zaka karanta ka san ba ma POS ba, dukkan electronic financial transactions dukkaninsu kana iya sanin su na hakika. Akwai littafi da Larabci mai suna Ahkamu Tijara al-Elektroniya fil Fiqh Islami. Asalinsa duk bahasi ne na doktora, wato PhD thesis ne da aka yi a Ummul Qura na Makka, wato University of Ummul Qura. Wanda ya bahasi din sunansa Fadilatu Sheikh Dr. Adnan bunu Jam'an bunu Muhammad Az-Zaharani. So bahasi ne mai muhimmanci da aka yi wasiya da a buga shi bayan ya kammala saboda ingancinsa. Ya yi rubutun akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen rules da ke da alaka da financial transaction a kasuwanci da makamantansu, a yadda ake kallon su a cikin fikihu na musulunci. Yana daga cikin muhimman littafi da suka shafi financial transaction, wanda ko da bankuna na musulunci ko non-interest banking bankuna idan suka samu wannan suka fahimci abin da ke ciki, zai taimaka musu wajen magance matsaloli da yawan gaske. So wannan littafi zan maka recommend ka karanta. Kar kuma na maka rowan amsa din abin da zan kara maka akai abin da ke halatta a dunkule, in ci abin da ke haramta. Na farko, ka kaucewa riba, ko da dalilin aya ta 278 da 79 a cikin Bakara. Na biyu, dukkan abin da yake na garar, nau'i na yaudara a kasuwanci, ka yi avoiding ɗinsa. Duk abin da yake yaudara ne, ka nisance shi a cikin POS. Na uku, delay na biyan kuɗi da gangan a yi delaying. Dukkan transaction na kuɗi, na canjin kuɗi, ana so ya riƙa kasancewa on spot ne, musamman idan kuɗin nau'i iri ɗaya ne. Yana da muhimmanci ka kiyaye wannan al'amari. Na huɗu, ya zama kuma ainihin kada a saka wasu charges a kuɗi waɗanda ba a san sirrinsu ba a ɓoye. Kada ya zama exploitation, wato zaluntar mutane. Abinda zan baka shawari a dunkule kuma wanda yake halal gare ka, na farko shine mai POS idan ya POS shine point of transfer ko point of service. POS, point of service. Manyan abubuwa da ake a POS me da me? Depositing kuɗi ko withdrawal na kuɗi ko transfer na kuɗi, ko depositing, wato ajiye kuɗinka, ko karɓan kuɗinka, ko kuma transfer na kuɗi. Waɗannan su ne manyan ayyuka. So a ƙa'ida, idan mai POS sai sa wani caji da ake biyansa na kuɗi idan ya halal ne ko haram?
Na san ana kace na ce magana mafi inganci halal ne. Me dalili? Ai ka'ida kuɗin ba nasa ba ne, shi sabis ya maka, hidima ya maka. To me yasa ba za a biya shi kuɗin hidimar da ya ba? Ya da facilities, yana da watakila office, iya da na'ura, yana biyan kaza da kaza da kaza, yana neman network, kuma ya zo ya maka aiki, kuma a ce ba za a biya shi ba? A'a, ana biyansa. Kuɗin da ake biyan mai POS halal ne, ba haramun ba ne. In kwa kace ba ka so, to ya shiga cikin man taraka bati suddan. Amma babu dalili na shari'a na haramtar da mutum ba za a biya shi kuɗin sabis da yake yi ba. So da haka biyan wannan kuɗi halal ne. Amma a ka'ida na biyu kuma shine a kaucewa zaluntan mutane a biyan kuɗin. Kada kuma a ce an ce za a biya ka kame da abun na mugunta, wannan ba daidai ba ne. So ya zama dai akwai specific charges da ake biyan ka na hidima da kake yi. Wannan ana biyan ka ba kuɗin ruwa ba ne, ana biyan ka kuɗin service ne da kake yi. Mutumin da yake maka service ya halatta biya shi ko bai halatta ba? Ya halatta. Kai ne kake ɗan kasuwa, ka zo da kuɗi a jaka, an hahaɗa kuɗin da aka yi na kasuwanci jakakuna guda biyu, sai zau ba za ka yi ɗauka ba, sai ka ɗauki wani mutum ya ɗauki kuɗin a shagonka ya kai cikin buɗin motan ka ya saka a rufe. Da ya kai ya dawo, ya sake ɗaukan jaka ya kai ya dawo, in an biya shi an yi laifi? Ba yi ne laifi ba. Wannan duka mai dalili? Sabis ya maka a cikin kuɗinka, da haka za ka iya biyan sa. So ala ayi halin halal ne wannan. So wannan babu laifi idan an ci wannan halal ɗin. Wallahu ta'ala a'alam. So kai wannan sabisin ya halatta ka iya cinsa, kuma a tabbatar da cewa charges ba a wuce gona da iri ba. Kuma na uku, on spot transfer iya da muhimmanci. In abu zai yiwu to a yi shi take. Ba a son a baka kuɗi ka yi jinkirin biya, sai dai akwai dalili ko na rashin ingancin network ko abin da ya kama da haka. Wallahu ta'ala alam.